Qiyamul laili amma bai hardace Alkur'ani ba, ko yana ɗauka Alkur'ani ya ɗora diba? Idan kuma bai iya ɗauka Alkur'ani ya diba, wanda surori ne kamata malai ba shi shawara ɗora karantawa?
Wurin sallah kuma akwai wata sura da za a ba mutum shawara ya karanta. Ba laihi mutum yana iya karatu da Alkur'ani a cikin sallah, ba laihi. Tunda mun riga manya manyan mutane sun ki ɗauka, to ana yayi. Mun gayi, mun gayi, an tambaya, mun gayi, to.
Duk shekara.
Inda ma so da yake tambayi kahin ma shekara sai a yi wajen guda 10 ko ya halitta mutum ya ɗauki Alkur'ani ya yi sallah. Saboda mun samu kanmu dole sai mun yi mi, sai mun karanta wani abu na Alkur'ani mai kaza. Ka karanta abin da ka yi amina.
Haka ne.
Kuma wannan tunda kana da jarabar son karatun sallah da yawa na Alkur'ani, ka tashi kai har da muna.
Gaskiya.
Kana da wannan kwaɗanto, kai har da. To amma da abin sai ya zama sabanin haka. Shekara da shekaru haka za ka tsayawa. Ko izi 10 ka yi ƙoƙari ka haddace, ka zaki maimaita abinka. To mun riga mun samu kanmu dole sai mun sauke Qur'ani cikin sallah, kuma ba mu da shi ga kai. Su Sudan suna da adalci. Masallaci misali kamar wannan, in limamin shi ba mahardaci ba ne, ana son kiyamun laili, sai a tai wani wuri a ɗauko mahardaci a kawo. Iyaka ya masa kiyamun laili ta kwana 10. Kenan in an kare a sallame shi kenan, liman ya ci gaba da yawa, ci gaba da ba su sallah.
Haka ne.
Haka ake yi. Da yake su karatu ya ishe sun fahimci komi, mu kuma da sauran mu yanzu sai sa muke ta wahala. Akwai mutanen da fa lokacin muna can, akwai mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasar Sudan daga Najeriya yake aiko jirgi a ɗaukar mai mahardata su mai limanci masallacin shi. Ba wai ba mahardata Sudan ba ne. Allah ya sa mai son makarantan Afirka, yana son ya ji karatun muryoyi na mutanen Afirka. Jirgi yake aiko wallahi a ɗauke su har ya rasu.
Allahu akbar, Allah ya ji kanshi.
In aka ce mashi kai makarancin Qur'ani ne, in ka ga yadda yake rungumin mutum, yana tsutsa goshinka haka. Girma ba dattijo ne, ko da ya rasu ya kai wajen shekara 90. Makarancin Qur'ani ne sosai, mahaddaci ne. Amma kuma da su ake gwagwarmayar siyasa. Kusan da su suka ma tsaya aka aza Umar Bashir wancan wanda aka sauke. Mutumin kirki ne sosai. Akwai wani lokaci da aka ɗan dakatar da ni daga jami'a, shi na je na gani. Na je har cikin kasan su da yake ba irinmu ba ne, ganin su baya da wani wahala. Babban ko shugaban ƙasa kake so ganin shi baya da wahala. Ba wani kare-kare da za a yi ta ma a yi nan a yi nan. Kai tsaye kace kana son shugaban ƙasa za ka ganin shi. Cikin biran shi nake, na faɗa mai waya yayi. Ina zuwa na iske da an yi taro ana jira na. Me nake so? Har yayi magana. Me nake so? Na ce, a me nake so? An dakatar da ni ba da haƙi ba. Shi yasa na je sama na gai. Ita kuma jami'ar da muke karatu shine shugabanta. Shi ya kafa ta. Daga duk wanda ke wurin shi yasa aka ɗauke shi aiki. Mutumin da yasa aka tsaida ni bai sauraron mu kowa. Yana kallo na nan. Malami ne sosai, yana cizon baki. Bai ba yadda za yi. To amma mahallin shahid dai Sudan suna da irin wannan, zaka ga yanzu idan azumi ya zo, wasu ma tun a farkon azumi har ƙarshe za a ta nemo mahardata. To tunda suna son a sauke musu Qur'ani ga sallolin, to sai su nemo wanda ya iya shi din. Haka suke. Za ka iske abin nan 'yan Nijar da 'yan Najeriya da 'yan Mali da 'yan Senegal cikin masallatai da yawa, duk ga suna an watsa suna ta ba da sallah.
A biya su.
Kuma da inda ka kare sallah, kuma kullum kullum akwai sako na musamman, akwai kyautatawa. In ka zo ma kahin ka fara sallah akwai masauki da ake ma, in ka ga liyafar da ake shirya maka.
Sai ka narki abunka sosai nan ka haɗo masallaci. Kuma ka yi a kare radda ake kare sallah, kana sallame sallah ta ƙarshe, za ka an dunkulo maka saƙonka. To su da yake sun ci gaba, masana ne sosai, mu ma muna tahe insha Allah. Saboda haka dai ya halitta kai sallah da Qur'ani. Allah ya sa mu dace.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, wanda ba musulmi ba ya ne za ka yi mai sallama, kuma idan ya baka hannu a ƙani za ka yi bashi?
Wanda ba musulmi ba ya za ka mai sallama? Ana ce masa assalamu alaikum kawai, ana masa sallama. Na'am.
Ya ce ana musaba da shi kuma.
Ana gaisa da shi, bisa na najasa shi ai najasa ce ta ma'ana, ba najasa ce ta jikin shi ba.
Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce su ne suke da ɗan uwa, to sai ki kyautata ma ma'aifiyarsu. To lokacin da ma'aifiyar ta rasu sai ya bar kyautata masu, ko suna da haƙƙi ga dukiyar shi? Mai hali ne mutumin.
Dan uwansu ne?
Ɗan uwansu ne.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh.
To sai yake kyautata ma ma'aifiyarsu lokacin da take da rai, kuma yake kyautata musu. To amma da ma'aifiyar ta rasu yanzu sai ya koma ya bar kyautata musu, yanzu ko suna da wani haƙƙi akan dukiyar shi?
Mutum ne yake da dukiya, mawadaci ne, yana kyautata ma mahaifiyar shi kuma yana kyautata ma 'yan uwan shi. Amma yayin da mahaifiyar ta rasu sai ya dakatar da kyautata da yake masu su. Ba daidai ba ne. Ba wani haƙƙi da ke gare ku da za ku neman shi sai ya ba ku. Amma dai shi ana cewa dole ya kyautata muku. Amma ku ba ku da wani haƙƙi da za ku kai ya ƙara wurin alƙali ka ce me yasa 'yan uwanka ba ka ba su. Ba ku da wannan dama, amma shi akwai dama a gargaɗe shi, mai magana, a tunatar da shi cewa yana daga cikin kyautata ma uwar shi kyautata ma waɗannan. Kuma kyautatawa ba ta karewa, ba don tara su shi kenan a ce kyautatawa ta kare ba, a yanzu ma take. Saboda haka sai a ji tsoron Allah, ba wai dan tana da rai za ka yi ba, ko bayan rasuwarta sai ka yi mata, in dai dan Allah kake yi. Ka yi mata ba ta nan kuma sai ka ba ɗiyanta. Abin da kake ba ta ɗin nan sai ka zanke musu. Allah ya samu dace.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, idan mutum na soyayya da yarinya, shi zai mata kayan sallah ko kuma ma'aifanta?
Wai da mutum yana soyayya da yarinya, shi zai mata kayan sallah ko mahaifanta? Wa kai ka soyayya? Wa kai ka soyayya da ita? Wato tufatar da mace a yi mata kayan sallah, wannan nauyi ne akan wanda cida ta yake akan shi. Kai kuma ba akan kai yake to amma al'ada ce tamu, irin tamu, tunda kana so kar ta kubce ma, kaga in baka yi ba kaga sai ta nemo wani. Dama ba mamaki ta kori wani saboda kai, to kuma kai ka jaye, kaga azumi ya zo ka bar zuwa, ka ji labarin an kawo mata sukari cikin azumi baka shirya ba. Da haka al'ada ta gudana cewa in kana son mace, ko da ba kai kuɗin aure, ko da ba ta kwakwaran magana, to wasu ɗan hidimomi za ka zange mata saboda me? Kyauta ce ta masoya. Na'am.
Ita tana da alaka da wancan, kamar yana so ne ku huce mashi haushi, wai amma yan furoje nasiha a jan kunnuwansu, saboda yana son wata yarinya sai suka shigo, su ya shigo yana son ta shi dan furojen, to sai ya janye mata hankali, shine wai a ja masa kunnuwa yanzu.
Babu wani jan hankali da za a yi. Yana son, yana soyayya, sai wani daga cikin ma'aikatan furoje, ma'ana yana cewa mutane ne masu kuɗi, ba su ma san abin da za su yi da kuɗi ba kenan. Ya shigo ya hure mata kunnuwa, ba ta sauraren shi, sai wancan take saurara. To a yi masa nasiha. Ana yin nasiha idan an tsaye da magana da kai, an samu kurana an baka ita, shikenan kowa ya san kai aka ba, ranar ɗaura aure ake jira.
Gaskiya.
In haka nan ne sai mai furoje nasiha in ce ba ku yi daidai ba, dan furojen da wannan ya yi cuta, ya yi cin amana, ya zalunci, amma ba baka ita ba. Saboda haka allura ce, Cikin ruwa.
Gaskiya.
Fara ka kamar shi shi ma kowa ya gwada sa shi yanda ba a ba da ba.
Yana
Allah ya samu dace.
Sai Maniru ya ce a gaya maku abin gaɗin nan, kayan nan an so su: masara 10, maka 10, shinkafa buhu 20.
Masha Allah. Yanzu ma mun ƙara samun wani alkhairi ga asusunmu na marayu. Wani bawan Allah ya ba da buhun masara 10 da karton maka 10 da buhun shinkawa 20.
Insha Allah. Insha Allah. Allah saka ma mutane da alkhairi.
Bayan waɗancan waɗanda aka ba mu shekaran jiya 72, buhu 72. To yanzu kuma wani bawan Allah shi ma ya kawo wannan 10, karton maka 10, buhun shinkawa 20. Shi ma ya ce a raba ma marayu.
Allahu akbar.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Ya yawaita irin
Allah ya biya kowa.
Kuma ya ta karatu can karatun likitanci ne, ta gama, ta doctorate, ta samu da shekara 2. Ana so ta bar gida, ta an yi mahaifiyarta take bara ta samu ta dawo gida.
To wata baiwa Allah ce ake bara addu'a gare ta, ta hita ƙasashen waje karatu, ta yi karatun har ta zama doktor, ta yi doktora, ta yi komi, to amma ta dawo ƙasar nan kuma ta ki dawowa.
Allahu akbar.
Shine ake bara addu'a wurin al'ummar musulmi. Ma'ana tana ga kamar rayuwar can ta yi daɗi, ta yi zamanta, watakila kuma tsuntsuwa ce aka mata ko wani abu. Yawwa, daidai na iya faruwa.
Yana yi gaskiya.
In an ce ta dawo nan, sai ta ce mi za ta yi ta dawo nan?
Ba ka bisa kanta take.
To ai haka nan ne, mutumin da ya shekara 10 ba ya ƙasa, kuma mai ƙananan shekaru, dole aka yi rashin sa'a ji kawai can wurin zama ne. Don waɗannan ƙasashen su, waɗannan ƙasashen abin da kaɗai suka yi mu, abin da kaɗai muka yi su shine cakuduwa da juna. Mu muna da abin nan sadar da zumunci haka da shiga juna, duk muna da su, kuma can kowa ta kan sheke kawai. To bale wanda ya yi karatu, ka san karatu akwai ɗauka hankali gare shi, musamman in kana son shi. In kana son karatu kana iya sati daga ƙoho gida sai cikin gida sai masallaci, in dai kai masoyin karatu ne.
Gaskiya.
Sai garin na ya gagari kamar rasa ina ne garin na yake gaba ɗaya, duk abin da ake baka sani ba in kana son karatu. To bare mutum ya tai waɗannan ƙasashe wanda dama kowa son karatun yake, kuma da abin da ka nema ga yanan banza, ba wahala, ba wani abu da za ka nema wannan ƙasashen babu shi. Duk abin da ka nema kuma kusa, ba sai ka sha wahala ka ta nesa ba. To bare kuma mutum har ya samu wannan matsayi, kaga in ka samu irin wannan matsayi wannan ƙasashen, su da kansu ke cewa ka tsaya, musamman in suka ga kana da wata irin basira da Allah ya ma, to ba so ka kai wannan basirar ƙasar ku, sai su ce nan za su riƙe ka, ka yi amfani da ita nan. Sai sun ga sun burka ke ka ka lalace, sai ce to Allah ta kawo mutane.
Haka ne.
To kayan kuma ta lalace basira ai kaga ana ɗaukar lokaci. To da haka dai ana bara addu'a, a kama ma uwayenta addu'a.
Allah maido ta.
Allah ya maido ta nan wurin.
Maido ta. Amin.
Kuma Allah ya sa dawo wata ta zama alheri gare ta.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ka biya mana dukkanin bukatunmu gaba da ya Allah, ka shayi mana hawayenmu.
Amin.
Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ka kare mana shugabanninmu. Allah ka azurta mu tsoron Allah, ka azurta musu adalci da kyautata ma talakawa. Allah ka kare mana jami'an tsaron mu ya Allah daga halara yan bindiga da yan ta'adda ya Allah. Allah ka shirya matasan mu, samarin su da yan matan su ya Allah. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah kara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Talakawa mu Allah ka sauƙaƙe mana su rayuwar su ya Allah.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mu talakawa rayuwar su ya Allah.
Amin.
Yan kasuwa mu kanana da manya Allah ka taimake su ya Allah. Allah ka jaye musu duk matsalolin da suke fama da su ya Allah. Allah ka ba mu aiki mai albarka. Allah ka maido mana ayyukan mu masu albarka. Allah ayyukan mu da muka rasa garin nan namu masu albarka, da kasuwanci da hada-hada da harkokin da suka bace garin nan, Allah ka maido mana su ya Allah.
Amin.
Allah ka dawo mana da su ya Allah. Allah ka farfado da tattalin arzikin garin nan namu ya Allah. Allah ka haɓaka shi ya Allah. Allah ka bunƙasa shi ya Allah.
Allah ka ba mu aiki mai albarka, ka ba mu kasuwanci mai albarka, ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Allah ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah.
Amin.
Allah ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah. Allah ka kara mana haɗin kai ya Allah. Allah ka sa mu so junan mu, mu rungumi junan mu ya Allah. Mu taimaka mu junan mu, mu tausaya mu junan mu ya Allah. Allah ka yi da mu daga halin kaka ni kai da muke ciki ya Allah.
Amin.
Ko mutane da yawa da wuraren sana'a su sun mutu mutu ya Allah, Allah ka raya musu ya Allah.
Amin.
Akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda wuraren kasuwansu sun yi rauni ya Allah, Allah ka ƙarfafa su ya Allah.
Amin. Amin.
Akwai da yawa daga cikin wuraren 'yan kasuwanmu suna jin daɗin kasuwa, Allah ka ƙara musu jin daɗin ya Allah. Allah ka ba mu alkhairin da ke cikin wannan wata mai albarka ya Allah. Ka saukar da albarka kan mu ya Allah. Allah, wannan azumi da za mu kaiwa na takwas, Allah ka sa mu kai shi lafiya. Kuma ka sanya mana shi cikin kyawun ayyukan mu ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jazakallahu khair.